أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wato As-Siddiqatu Shahida, wanda zai zo muku ga tashar Wilaya TV Hausa, wanda a cikin shirin insha Allah za a ji wato bayanai abin da ya shafi shahada Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. Da farko muna taya masu kallon mu wato ta'aziyya da juyayi na shahadar wannan baiwar Allah, wato Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, da dukkanin al'umman musulmi na duniya baki ɗaya. Kamar yadda za a gani a cikin shirin, muna tare da Sheikh Abubakar Idris. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barkan ku dai.
To akramakallahu, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, shirin As-Siddiqatu Shahida wanda zai wato tsokaci akan abin da ya shafi sai da shahada Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ne. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Da farko muna ma wato masu kallo barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri, a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Wilaya TV Hausa. Abu na biyu, muna miƙa saƙon ta'aziyarmu zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan muna miƙa saƙon ta'aziyarmu zuwa ga a'imma alaihim salatu wassalam baki ɗaya da sauran malamanmu da ma masu kallonmu baki ɗaya. Muna miƙa saƙon ta'aziyarmu zuwa gare ku a bisa wannan waƙi'a wadda ba wato dukkan wani mumini ko musulmi, ba ma iya mumini ko musulmi ba, hatta duk mutumin da yake shu'uri ko yake jin ɗan adamtaka a tare da shi, dole zai ji wato zafi da raɗaɗi na shahadar wannan baiwa Allah, wato Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Da farko, kafin mu shiga zuwa ga shi maudu'i kai tsaye cikin wannan bahasi ɗin, Malam Yusuf, zan so in gabatar da wata shimfiɗa dangane da shi wannan program. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ahzab, aya ta 56 zuwa aya ta 57. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Innal ladzina yu'zuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Wato waɗannan ayoyi da muka karanta a wannan farko, in muka lura muka la'akari da aya ta farko, Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shi da kanshi da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma ya yi kira ga muminai cewa su ma su yi mishi salati. Sannan kuma ya ce sannan su sallama mashi, ba wai kawai su sallama mashi ba, a'a, sallamawa ta ƙarshen ƙarshe. Shi yasa ce wa sallimu taslima. Bayan ya kawo wannan bayanin cewa shi da kanshi yana ma annabi wannan salati da mala'ikunsa, ya nemi mutane muminai su yi, sai ya kawo aya a gabanta wadda take cewa innal ladzina yu'zuna Allaha wa rasulahu. Haƙiƙa, tabbaci haƙiƙa, duk waɗanda suka kasance suna cutar da Allah Subhanahu wa ta'ala da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to haƙiƙa ya la'ance su tun a ita wannan duniya ɗin, sannan kuma ya la'ance su a ranar alƙiyama. Wato ma'ana, kamar yadda malamai suke fassara ma'anar la'ana, shine ya nisantar da su daga rahamar shi tun a cikin wannan duniya, haka kuma ya nisantar da su zuwa ga Rahama shi a ranar alkiyama. Sannan kuma ya yi musu wani tanaji na wuta, wato na wata azaba mai raɗaɗi mai ƙuna, wadda za ta riƙa yi musu ihana kuma tana cutar da su a ranar alkiyama. Bayan wannan aya ɗin, idan muka kalli shi annabin rahama da kanshi ya yi mana bayani, yake cewa a wata rana ya zo masallaci gaban sahabbai gabaki ɗaya, sai ga Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ta shigo a wannan majalisi ɗin, sai ya kama hannunta sai yake cewa man arafaha faqad arafaha, wanda ya santa haƙiƙa ya santa, wa man lam ya'rifha, duk wanda kuma bai santa ba, fahiya Fatimatun, wannan ita ce Fatima bintu Muhammad, ɗiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hiya bid'atun minni, ita tsoka ce ta jikina. Hiya qalbi, wato ita zuciyata ce. Wa ruhiyal lati baina jambayya, sannan kuma ita ce ruhin da ke tsakankanin gaban nan nawa guda biyu. Idan muka kalli wannan ruwaya ɗin, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san sahabban da ke gurin nan sun san wace ce Sayyida Zahra, amma sai ya ƙara bayaninta ya kuma ƙara faɗin ita wace ce a wajen shi. Kuma wannan hadisi ko wannan ruwaya da muka karanta, ruwaya ce da an ruwaito ta daga dukkanin ɓangarorin sunna da shi'a. Kusan za mu iya cewa wannan ruwaya ce da duk littafin ahlus sunna da za ka buɗe wanda yake babba, tamkar su kamar su Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, duka akwai ta. Kenan a wannan bayani da manzon Allah ya mana, yake nuna mana Sayyida Zahra matsayinta ita kamar matsayin zuciya ne a tare da shi, ko kuma matsayin ruhi a tare da shi. Sannan kuma ya ƙara daga ƙarshe yake cewa man ahabbaha faqad ahabbani, duk wanda ya so ta tabbaci haƙiƙa ya so ni. Wa man abgadaha, wanda kuma ya ƙi ta, haƙiƙa faqad aghdabani, wanda ya fusata ta haƙiƙa ya fusata ni. Wa man azaha faqad azani, duk kuma wanda ya wato ya cutar da ita tabbaci haƙiƙa ya cutar da ni ne. Duk da ita wannan ruwaya ɗin a wasu littattafan zaka samu an samu saɓanin lafuzza ko wani lafazin ya rigayi wani, amma dai duka wannan ma'ana ita ce a cikin wato dukkanin waɗannan littattafai da muka ishara zuwa gare su. Kenan cutar da ɗiyar manzon Allah tamkar cutar da manzon Allah ne. Sannan kuma mun faɗi matsayin manzon Allah a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ita wannan ayoyi guda biyu da muka ambata. To mu ma ƙaddara wani zai iya cewa Sayyida Zahra mutum ce kamar kowa, ko kuma ya ce bai san da wannan hadisin ba na cewa manzon Allah ya haramta, ya ce duk wanda ya cutar da ita tamkar ya cutar da shi ne. To akwai kuma ruwaya wadda ita ruwayan mutawatira ce tsakankanin shi'a da sunna gabaki ɗaya, wato ga mabiya mazhaba iyalan gidan annabi da kuma 'yan uwanmu 'yan ahlus sunna. Ruwaya tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man aza mu'minan faqad azani, duk wanda ya cutar da mumini haƙiƙa ni ya cutar. Wa man azani faqad azalla, duk kuma wanda ya cutar da ni to haƙiƙa ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa man azalla, duk kuma wanda ya cutar da Allah, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati, a kan shi akwai la'ana ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma la'ana daga ɓangaren mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, wannasi ajma'in, da kuma mutane gabaki ɗaya. Wanda wannan ruwaya in muka kalle ta, da za mu kawar da kai daga waccan ruwaya ta farko ɗin, za mu iya cewa duk wanda ya cutar da mumini kowane ne, ba wai sai ya kasance ɗaya daga cikin ahalin gidan annabi ba, to haƙiƙa ya cutar da manzon Allah ne. Wanda ya cutar da manzon Allah ya cutar da Allah ne.
Wanda kuma duk ya cutar da manzon Allah ya cutar da Allah ne. Sai Allah ya ce wanda kuma ya cutar da shi to ya sani azaba ta tabbata a gare shi, wato la'anta ta tabbata a gare shi, la'anta tun daga la'antan mala'iku da kuma la'anta ta Allah subhanahu wa ta'ala da ma al'umma baki ɗaya. Wato in muka kalli ƙarshen ayan za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Imam Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wannasu ajma'in, wannasu ajma'in.
Wato ƙarshen hadisin kenan.
A ƙarshen hadisin. Wato la'antar ba ta keɓanci Allah da mala'ikunsa ba, a'a, hatta mutane ma. Kuma mutanen kakkace mumini ko musulmi, a'a, lafazin annas yana nufin kowace wato halitta, Musamman in muka duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na aiko ka ne domin ka zama rahama ga halitta baki ɗaya, ba ma iya musulmai ba.
kowane mutum.
Wannan shine kaman a taƙaice shimfiɗar da nake son in yi. Sai dai a nan nake son in ja hankalin masu kallo ko kuma in yi nuni zuwa ga masu kallo. Ya kamata su tsaya su kalli waɗannan ayoyi ɗin da waɗannan hadisai ɗin, sai kuma su kalli menene ya faru da Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Ko da ba ita ba ce ɗiyar annabi, menene ya faru da ita kuma me yasa ya faru da ita? Wannan abu ne da yake buƙatan kuma su bibiye mu akan bayanin da za mu yi isdarin shi, za mu hakaito shi, za mu yi a cikin waɗannan zama-zamai da za mu gabatar, za su samu amsa da bayani dangane da waɗannan bayanai dangane da me ya faru da Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. So sannan kuma menene makoman waɗanda suka cutar da annabi, suka cutar da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. To akramakallahu, duba da cewa kadiyar shahada Sayyida Zahra alaihi salam wato abu ne wanda yake mai faɗin gaske, ta yanda abubuwa suka faru ta har ya kai cewa an je gidanta, abubuwan da suka faru wanda za ku yi mana bayani a cikin shirin. To shin a cikin Alƙur'ani akwai wasu ayoyi da suka yi magana dangane da shi wannan gida ɗin na gidan Sayyida Zahra kenan alaihi salatu wassalam?
Malam Yusuf, dangane da gidan Sayyida Zahra wato bahasi ne mai tsawon gaske, kuma tabbaci haƙiƙa akwai waɗannan ayoyi waɗanda suka yi bayani, kai ba ma ayoyi ba waɗanda suka yi bayani, wasu ayoyin sun sauka ne akan haƙƙin wannan gida ɗin. Da farko in muka koma a cikin Alƙur'ani mai girma, in muka duba cikin Suratun Nur, aya ta 36 zuwa aya ta 38, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fi biyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal. Wannan aya ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan gidan Sayyida Zahra. To ba za mu wadatu da wannan aya ɗin ita kawai ba, muna buƙatar mu karanto ayoyin da suka biyo bayan wannan aya ɗin. Akwai ayoyi guda biyu waɗanda suke ƙara sharhin ita wannan aya ta farko ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Ya ci gaba da cewa liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. In muka dawo akan aya ta farko wadda ita ce ta bayani akan gidan Sayyida Zahra, kuma idan muka koma zuwa ga farko, zuwa ga sababin nuzul, wato dalili ko sababi da ya sa wannan ayar ta sauka, za mu ga malaman tafsiri ɓangaren Shi'a da Sunna duka sun yi bayani cewa wannan aya bayan ta sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tara al'umma ya yi musu bayani. Kuma bayan bayani tambayoyi sun bujiro daga sahabbai mabambanta a wannan majalisi din, wanda malaman tafsiri suke cewa ita wannan aya bayan ta sauka manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin waɗanne gidaje ne ake nufi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanin waɗanne gida ake nufi. Mu fara fassara waɗannan ayoyi ɗin. Aya tana ta farko tana cewa fi biyutin azinallahu an turfa'a. A cikin wasu gidaje Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da izini. Wasu malaman tafsirin sun fassara a nan izini da ma'anan umarni ne akan cewa a ɗaukaka waɗannan gidaje ɗin. Wa yuzkara fi hasmuhu, sannan kuma a ambaci sunayen Allah a cikinsu. Yusabbihu lahu fiha, a cikin waɗannan gidaje ɗin ana yi ma Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi bilguduwi wal asal. Wato safiya, kamar yadda malamai suke cewa algudu shine hantsi ko kuma safiya, shi kuma asal maraice kenan lokacin, kamar yadda malaman tafsiri musamman na ɓangaren 'yan uwan ahli sunna suke cewa lokacin sallah al'asar kenan. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a waɗannan gidaje ɗin ya ba da umarni da a ɗaukaka su, sannan kuma a riƙa ambatan sunayen shi, sannan kuma a cikin waɗannan gidajen a riƙa yi mishi tasbihi da zikiri safe da maraice. To a ayoyi na gaba ƙilan wani zai iya ce mana ai wannan wasu gidaje ne. To amma an muka koma cewa Allah subhanahu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanin waɗannan gidaje ɗin, wanda kuma da ya bayani ya ce su ne gidajen annabawa da gidan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da kuma gidan Sayyida Zahra da Imam Ali alaihi salatu wassalam. To idan muka komo waɗannan ayoyin na biyu suna bayyana ma wani gida ne tun kafin mu koma zuwa ga tafsiri. Aya ta farko Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara fassara, wato ya fara siffanta waɗannan ma'abota waɗannan gidaje ɗin. Kamar yadda muka sani a cikin binciken malaman yaren Larabci ko mu ce malaman nahau, suna cewa a ƙa'ida bai buƙata ko kuma la yajuz, bai halasta a fara magana muftada ya kasance na kira, bai halasta, bai kamata ya kasance na kira ba. Idan kuma ya kasance na kira ne, to dole yana buƙatan ƙari, wato sai in ya kasance wannan suna ɗin da aka faɗi an yi bayanin shi, ko kuma ya kasance sananne ne ga waɗanda ake magana da su da wannan jimla ɗin. Ko kuma ana kawo muftada ya zama na kira a yayin da ya kasance a gaban shi za a kawo siffofi da za su ƙayyade wannan suna wanda bai zama sananne ba. Shi yasa za mu ga a wannan aya ta biyu Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara cewa rijalun, wato mazaje. To yanzu ana buƙata a san waɗanne mazaje ake nufi. Za mu iya amfani da bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi domin mu ce ai ya yi bayanin waɗanne mazaje ne. Shi yasa a nan aya Allah ya fara da rijalun na kira. In kuma muka dawo a ayan, ko da za mu kawar da kai zuwa ga wannan sababin nuzul ɗin, sai mu ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rijalun, sai ya ce la tulhihim tijaratun wala bai'un. Mutane ne mazauna waɗannan gidaje ɗin, su ne waɗanda kasuwanci ko kuma saye da sayarwa, wanda har malaman tafsiri sun yi ishara me yasa a nan Allah ya bambanta attijara da kuma albai'u. Sai suke cewa a nan tijara ita abu ne da ya kasance ko da yaushe mustamirri ne, ana ci gaba da yin shi a yau a yi gobe. Amma shi kuma albai'u zai iya kasance ba sana'ata ba ne, ba aiki na ba ne, amma kawai yau in yi sau ɗaya shi kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gwama waɗannan kalmomi duka biyu ɗin, wato kasuwanci ko saye da sayarwa, su duka biyan nan ba su shagaltar da waɗannan mazaje ɗin ko waɗannan mutane ɗin daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ƙara siffarsu ta farko kenan, yana siffanta waɗannan mutane da ya kira su da ya ambace su da kalma na kira, wato da rijalun. Wa iqamis salat, sannan kuma waɗannan saye da sayarwa ɗin ba sa shagaltar da su daga mai tsayar da sallah. Wa ita'iz zakat, ko kuma ya shagaltar da su daga mai ba da zakka. Ya khafuna yawman, Siffa ta nawa kenan? Siffa ta huɗu kenan.
Na'am.
Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Sannan waɗannan mutane ɗin suna jin tsoron wannan rana ɗin, ranar da zukata da kuma gani za su sauya. Wato ma'ana ranar alƙiyama, ranar da abubuwan da muke ganin su kaman a zahiri haka ne, sai mu gansu a ranar alƙiyama ba haka ba ne ba. Ta hanyar mu ga ƙilan wanda muke gani a daidai yake, ƙilan ba a daidai yake ba, ko wanda muke ganin kaza ne ba haka ba ne ba. To waɗannan mutane ɗin ko mazauna waɗannan gidaje ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da siffofi guda huɗu. Siffa ta farko shine wato kasuwanci da saye da sayarwa ba sa shagaltar da su daga barin ambatan Allah.
Na'am.
Na biyu, sannan kuma suna tsayar da sallah, sannan suna tsayar da zakka, suna ba da zakka. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke jin tsoron ranar lahira saboda sun san abin da zai faru. Kenan waɗannan mutane suna ɗauke da wani imani waɗanda ba zai yiwu a ce mutane ne kawai na gama gari ba. Dole ya kasance akwai wasu mutane sanannu da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Shi yasa ya kawo waɗannan ƙuyud na wannan siffofi a wannan aya ɗin.
Na'am.
Idan muka je muka kalli, ina son mu fara kallon ita ayan ne bi mahiya ayoyi ɗin kafin mu koma zuwa ga binciken mai malaman tafsiri suka ce, mai malaman hadisi suka ce dangane da ita wannan aya ɗin.
Na'am.
A aya ta uku kuma bayan ya faɗi mana siffofin waɗannan mutane ɗin, sai ya ce liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu. Domin a ranar alkiyama duka suna yin waɗannan ayyukan ne, waɗannan sufofin guda huɗu ne, domin a ranar alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da mafi alkhairi ko mafi kyawun abin da suka aikata a wannan duniya ɗin.
Na'am.
Wa yazidahum min fadlihi, sannan kuma ya yi musu ƙari akan abin da suka aikata. Wato a nan farko ya fara bayanin zai ba su sakamako daidai da abin da suka aikata. Na biyu kuma zai yi musu ƙari falala fiye da abin da suka aikata. Shi yasa a daga cikin bincike na malaman aƙida suna cewa akwai bambanci tsakanin aljaza da kuma al'iwad da kuma at-tafaddul.
Na'am.
Jaza zai kasance kayi aiki ne, kamar mu ce lada ko ladan aiki. Mutum ya yi aiki ya cancanci a bashi ladan aikin shi, sai a ɗauka a bashi, haƙƙin shi ne, ya cancanci wannan lada 100%.
Na'am.
Idan kuma iwad ne, yana kasancewa a lokacin da mutum ya rasa wani abu. Misali, lokacin da ya yi asaran wani abu, ko kuma a wannan duniya ɗin wani abu ya kuɓuce mishi, sakamakon Allah subhanahu wa ta'ala ya ga maslaha shine kar ya riski wannan abu ɗin. Sai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala a ranar kiyama sai ya bashi sakamako ko kuma iwad na wannan abu ɗin. At-tafaddul kuma shine Allah subhanahu wa ta'ala zai baka wannan abun ba tare da ka cancance shi na aiki ba, ko kuma ba tare da iwad ba, a zai baka ƙari ne akan abin da ka cancanta.
Wato falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahsantum, falala ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara ma bawan shi wannan.
Na'am.
Idan kuma muka ƙara gaba, sai mu koma mu kalli ayan nan ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa azinallahu an turfa'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba da izini ko ba da umarni da a ɗaukaka waɗannan gidaje ɗin. To a nan malaman tafsiri sun kasu zuwa kashi biyu. Me ake nufi da an turfa'a? Wasu suka ce abin da ake nufi da an turfa'a, a ɗaukaka wannan gidan, a gina shi, wato duk lokacin da gida yake buƙatar tarmimi ko kuma a ƙara sabunta shi ko a kakkaɓe mai ƙura, a mai fenti da sauransu kamar yadda ake a wannan zamanin, to waɗannan gidajen suna buƙata a yi musu waɗannan abubuwa. Ɓangare na biyu kuma malaman tafsiri suna cewa a'a, abin da ake nufi shine waɗannan gida ɗin a ɗaukaka ambatansu, a jibinci lamarinsu, a riƙa bayanin girmansu da falalansu.
Na'am. To malam, duba da cewa lokaci yayi da za mu je hutun takaitaccen lokaci, ina ganin zai yi kyau Mu dakatar da ku a nan, idan muka dawo sai zan mu dora inda muka tsaya insha Allah.
Na'am.
Jama'a masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan za a dakace mu, idan muka dawo za mu dora inda muka tsaya insha Allah. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku daga nan tashar Wilaya TV Hausa. Da fatan za a gyara zama a kasance da mu a cikin shirin. To akramakallahu, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kuna mana bayani akan abin da ya shafi wato gida na Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, inda kuke mana bayani a cikin ayar Alqur'ani. Ina ganin zai kyau mu ɗora inda muka tsaya kenan.
A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajan. Muna bayani akan ita wannan aya din wadda ta sauka. Bayan ta sauka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi bayani akan me ake nufi da waɗannan gidaje, har muka yi ishara zuwa ga wasu nukuɗoɗi a cikin waɗannan ayoyi ɗin guda uku, wanda duka aya biyun bayan wannan aya ta farko ɗin suna bayani ne akan ita wannan aya ta farko ɗin wadda take bayani akan gidan Sayyida Zahra da Imam Ali. Wannan kamar yadda muka ambata a kafin wannan maƙta'i ɗin cewa wannan aya ɗin a cikinta Allah ya ishara zuwa ga wasu siffofi, sannan kuma ya yi bayani akan cewa wannan gida ɗin yana buƙatan a ɗaukaka su. Har muka kawo ra'ayoyin malaman tafsiri, waɗansu suka ce abin da ake nufi da a ɗaukaka shi a ci gaba da sabunta shi, ko a ce a kula da waɗannan gine-gine na waɗannan gidaje. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufi ne wato a ɗaukaka sha'anin shi, a riƙa bayanin girman shi da falalan shi da kuma waɗanda suke zaune a ciki, suka yi rayuwa a cikin waɗannan gidaje ɗin. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da fi'ili mudari'i, kuma malaman lugha ko ɗaliban ilimi sun sani inda aka kawo fi'ili mudari'i ana bayanin ci gaba, istimrar, yana nuni akan halwal istiqbal. Kenan girmama waɗannan gidajen da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan gidajen bai keɓanci a lokacin da ma'abota waɗannan gidajen suke rayu ba. Kaga kenan za mu gane cewa a nan ba wai ana nufin kowane gida ba ne, sannan kuma ba ana nufin cewa a kula da ginin gidan ba ne, a gyara shi da makamantansu, ba wai a ɗaukaka shi ba, a yi mai katangu masu tsawo, ba shi ake nufi ba. Shi yasa wasu malaman ma sai suka ce a'a, duka biyun ake nufi. Ana nufin lokaci guda a ba waɗannan gidajen kariya da kula da su, musamman aka kalli waɗanda suka rayu a wannan gidan da irin gudunmawar da suka ba addini, sannan kuma tare da bayanin ma'anawiyat ɗin waɗannan gidaje da kuma girma da matsayi da waɗannan gidaje suke da shi.
Sau da yawa idan ana so a kiyaye tarihi dama haka ake yi. Idan ana so a kiyaye tarihin wani, to bayan an wato an yawaita ambatansa, sannan kuma sai a kiyaye inda ya zauna.
Sosai.
Saboda kamar wanda shi bai rayu a wajen ba kuma ba a gurin yake rayuwa ba. Idan muka ɗauki misali gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma gidan Imam Ali Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Idan muka ɗauke su cewa wanda ba a Madina suke rayuwa ba, to za ka ga cewa labari ne ya je musu ko karatu ko ta hanyar karatu suka a littafi ko abin da ya kama da haka. To haka idan da za a kiyaye ginin, a kiyaye gine-ginen, shi wanda ya karanta yanzu idan ya je zai so ya ga wannan guraren, kuma wannan yana ƙarawa wanda ya je neman wani abu ko kuma ko da ma masu yawon buɗe ido ne wanda suke zuwa gurare, to idan aka je akan yi ƙoƙarin a ga yau sun karanta a tarihi, kuma in suka gurin sai ga abin ya ƙara bayyanan musu.
Zai ga wannan sosai. In sun karanta tarihi. Na'am.
Amma da wani abu da ba su gane ba ko kuma sha'anin gurin da zai zama ya ƙara bayyana a gurinsu ƙwarai da gaske.
Ya ƙara bayyana a gare su. Wannan shi yasa mabiya mazhaba ko mabiya makarantar iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mu wadatu da ma kiyaye waɗannan gidaje ɗin ba.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Sai muka ƙara waɗannan gidaje a lokaci guda in muka tai, kamar yadda kuka yi bayani Malam Yusuf, za mu riƙa ganin athar na cewa wannan imami ko wannan annabi ko wannan mai matsayi da ya rayu a wannan gidan gafa gurin da ya rayu.
Mutum zai riƙa ihsasi, ya riƙa ji kamar tamkar lalle gashi a wannan yanayi ɗin a wannan lokacin. Sannan sai ya kasance mafi yawancin a'imma an rufe su a cikin gidajensu ne. Hakan ya sa a lokaci guda in muka halarci waɗannan wurare, mun halarci gidajen a'imma ko gidajen ma'asumai, lokaci guda kuma mun kai masu ziyara a makwancinsu. Sannan kuma lokaci guda za ka samu a gefe muna haɗa masallatai, sai mu samar da wurin ibada a wannan gurin, duk dan ya ƙara mana shauƙi da kuma samun tunawa da su ma'abota da raya waɗannan gurare ɗin kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani.
Da raya kuma gurin, na'am.
Wannan kenan dangane da wannan tambaya da kuka yi, malam. Lallai wannan aya in muka koma a cikin sababin nuzul za mu ga bayanai da yawa a cikin littattafai duka ɓangarori biyu cewa wannan aya ta fi biyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu wa yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal ta sauka ne, ko kuma bayan ta sauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi masahabbai bayani cewa waɗannan gidajen ana nufin gidajen annabawa ne, sannan kuma tare da gidan Sayyida Zahra da Imam Ali. A wasu ruwayoyin ma ba mu son mu fara shiga tafsiri kafin ba san mu ya zo wannan, suna cewa shi ne ma ya fi falala akan sauran gidaje.
To amma ala gafarta malam, duba da cewa kun yi bayani cewa gidaje kuka ce, kuma sai kuke so ku keɓance ko kuma ku keɓance abin da gidan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Shin akwai wasu dalilai da kuka dogara da su ne akan wannan ɗin? Saboda wani zai iya cewa to ai kun ce gidaje, to kuma yanzu za ku zo ku keɓance abin da gidan Sayyida Zahra da Imam alaihi salatu wassalam.
Haka ne, mun ce gidaje, shi yasa hatta a bayanin manzon Allah ba gida ɗaya ya ambata ba, ya ce gidajen annabawa. Bayan gidajen annabawa sai wannan gida da aka ƙara a ciki, wato gidan Sayyida Zahra da Imam Ali, wanda kuma gidan shi ma annabin Rahman sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga ciki, yana ma da gidaje mabambanta, gidaje ma gare shi. Don haka hatta ma kamar yadda muka yi bayani, wani zai iya cewa kamar yadda kuka yi magana Malam Yusuf, bai keɓanci gidan Sayyida Zahra ba, amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin gidajen annabawa ne. To amma kuma yanzu muna buƙatan bayanin da zai bayyana wannan gida ɗin ƙari akan gidan annabawa, gidan Sayyida Zahra da Imam Ali. Shi yasa Allah ya kawo waɗannan sufofin guda huɗu da na ambata. Na farko ya yi bayanin cewa mutane ne waɗanda suka kasance wato saye da sayarwa da kasuwanci baya shagaltar da su daga ambatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ya bayyana, kowa ya san su wane ne Sayyida Zahra, su wane ne kuma Imam Ali, su wane ne suka rayu a cikin wannan gidan. Ibadar su dare da rana, duka ɓangarorin Shi'a da Sunna ba mai shakka akan bayanai da suka zo akan cewa suna ƙara daransu da ranarsu, rana suna ƙara shi da azumi, dare kuma da ibada da bautar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan haka yake. To ala gafarta malam, dangane da ra'ayoyi ko kuma maganganu na malaman tafsiri Shi'a da Sunna akan shi wannan gida ɗin.
To dangane da shi wannan gida ɗin, me malamai suka yi bayani, malaman tafsiri, mu fara da malaman tafsiri kafin malaman hadisi. Kafin nan zan so in yi shimfiɗa wadda tana da ɗan yawa. Idan muka dawo za mu fara kallon Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani littafi ne wanda littafi ne kaman za mu iya kiran shi dustor ne, littafi ne na dokoki. Lokaci guda kuma littafi ne da yake yin bayanin, wato in na ce dokoki, yana bayanin hukunce-hukuncen shari'a, hukunce-hukuncen addinin musulunci tun daga sallah, azumi da sauransu. Sannan kuma abin da ya sa na ce za mu iya cewa ya yi kama da littafin dokoki, littafi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin daga bayan wannan littafin babu wani littafi da Allah Subhanahu wa ta'ala zai aiko daga ɓangaren shi, kamar yadda ya zama babu wani annabi bayan shi. Da haka dole ya kasance a cikin shi an rubuta dokoki waɗanda mutane Ko bayin Allah subhanahu wa ta'ala za su rayu a cikin wannan doron ƙasa ɗin har zuwa ran da za su koma. Na ɗaya kenan. Sannan littafi ne da yake ɗauke da tarihi. Mun sani ya ba mu ƙissoshin annabawa da al'umma waɗanda suka shuɗe shekaru dubanni. Kenan lokaci guda littafin tarihi ne, littafin hukunce-hukunce ne da dokokin addinin musulunci. Sannan kuma littafi ne da yake koya mana kyawawan ɗabi'u da akhlaqi da zamantakewa na yau da kullum. To idan muka dawo muka kalli littafin Alƙur'ani mai girma da wannan kallo ɗin, sai mu ga hatta a wannan zamani ɗin duk littafin da aka kira shi da ƙanun ko dustur, littafi ne da ake rubuta dokoki na gama gari. Ba wai ana bayanin juz'iyat ba ne ba, ana bayanin mas'aloli ɗaya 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 bayan ɗaya. A'a, ana kawo ƙa'idoji ne, ana kawo dokoki ne a dunƙule. Hatta constitution, kulliyat, ahsantum, ana kawo kulliyat ne.
Wato ƙa'ida ake kawo, kulliyat ake kawowa.
Hatta dustur ko kuma mu ce in constitution da ƙasashe yanzu suke amfani da su, ko ma'aikatu ko wuraren zaman al'umma, za ka samu ana kawo irin dokoki ne na gama gari. Ba wai ana ɗauko juz'iyat tun daga abin da ke faruwa a gidan wane da wane da wane da abin da ke, ba haka ba ne.
Wato ana kawo dokoki ne a dunƙule, shi ya sa ma wani sa'in sai a nemi malaman fashin baƙi, misali ko a kotu ko lauyoyi, sai a ce to su za su yi bayani tunda su suka fi ƙwarewa akan wannan, su za su yi bayani akan wannan dokan mai ta ƙunsa.
Ahsantum, haka ne. Wannan shi yasa na siffanta shi da kaman littafi ne na dokoki. Duk inda hatta duniya a yau akwai dokokin duniya na waɗanda suka haɗa dukkan ƙasashe, musamman ƙasashen da suke da haɗin kai a tsakaninsu. Akwai dokokin ƙasashe da kuma dokokin ofisoshi da wurare. To ko ina in aka ajiye irin waɗannan dokokin ko constitution ɗin, sai an samu masu fashin baƙi kamar yadda kuka ce malam, wanda shi ne zai riƙa ɗaukar kowane doka yana bayanin wannan dokar ga abin da ake nufi da ita. Saboda shi littafin ba zai iya bayanin dukkanin waɗannan abubuwan ba, in ba haka ba ba a san iya girman ya littafin zai kasance ba.
Ko kuma su mutane ba za su iya fahimtar abin da ya ƙunsa ba.
Musamman in ya kasance al'umma na zuwa, wasu suna zuwa suna dawowa.
Wato shi ya sa ma da Allah ya aiko Alƙur'ani sai ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi zai mutane bayanin abin da Ƙur'anin ya ƙunsa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahsantum. Wannan shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, in muka koma a tarihin musulunci, addini na musulunci, za mu ga kowane annabi, in duk annabin da aka aiko shi da littafi, to wazifar shi ta sha bamban da annabin da ba a aiko shi tare da littafi ba.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙanun ko doka cewa dukkan wani littafi da zai saukar to akwai mai bayani, akwai mai fashin baƙi. Wannan kuma shine daga cikin ayyuka, kaɗan daga cikin ayyukan annabi. Kuma bayan tafiyar shi, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa bayan shi babu wani annabi. Da haka muna buƙatan wanda kuma zai zama mai fashin baƙi da bayani na waɗannan dokokin da kuma kiyaye al'umma da kula da shi wannan addinin musulunci ne. Shi yasa Allah ya ba annabi umarnin cewa ya ayyana Imam Ali da waɗannan kalifofi ɗin da waɗanda suka zo daga zuriyan Imam Ali ko kuma daga zuriyan Imam Husaini guda 9, waɗannan a'imma ɗin guda 12. To idan muka ajiye wannan matsala ɗin na cewa littafi ne da yana buƙatar mai yin sharhi, mai yin ƙarin bayani, sai mu dawo mu shiga cikin ayoyin Alƙur'anin da suke waɗanda an rubuta a ciki. Za mu ga a cikin ayoyin Alƙur'ani malaman ulumul Qur'an da malaman tafsiri suna cewa ayoyin Alƙur'ani za mu iya kasa su gida biyu. Kashi na farko ayoyin da suke al-muhkamat, kashi na biyu kuma ayoyin da suke al-mutashabihat. Ayoyin da suke kamar yadda suke ta'arifi suke yin bayani, ayoyin da suke muhkamat su ne ayoyin da za a iya idraki ko riskan bayani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar zuwa ga halitta da bayi baki ɗaya, ƙilan ba tare da an buƙaci sharhi ko fashin baƙi mai zurfi ba.
Na'am.
Sai suka kira su su ne waɗannan ayoyi al-muhkamat.
Muhkamat. Na'am.
Ayoyi kuma al-mutashabihat su ne ayoyin da suka kasance Ba mu iya gane haƙiƙanin ma'anan waɗannan ayoyi ɗin sai mun buƙaci wanda zai yi sharhin wannan ayoyi ɗin, wanda kuma kamar yadda na ambata shine ɗaya daga cikin wazifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'imma alaihi salatu wassalam, waɗanda suka ci gaba da kula da shari'a ta musulunci da al'umman musulmi bayan wafatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu na biyu kenan. Sannan in muka zo abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato wannan zai zama kaman amsa daga tambayar da kuka yi na cewa menene ra'ayin malaman tafsiri ko ya suka fassara wannan aya ɗin.
Na'am.
Kamar yadda muka ishara a baya, akwai sababin nuzul wanda mafi yawancin ayoyi malaman tafsiri sukan fara gabatar da bayanin menene sababi ko dalilin saukar wannan aya, ko kuma bayan wannan ayar ta sauka wace munasaba ce ta auku, ko kuma wani abu ne ya auku wannan ayar ta biyo bayanta. Saboda wani lokacin aya takan zo kafin aikin ya faru, wani lokacin kuma ayat takan fara zuwa sannan aikin ya auku sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani. To bayan wannan aya ɗin ta sauka, malaman tafsiri ko malamai ulumul Qur'an sun bayanin cewa sababin bayan ta sauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi bayanin abin da ake nufi da waɗannan gidaje su ne gidajen annabawa da kuma gidan Sayyida Zahra da Imam Ali alaihi salatu wassalam. Wanda zan so in yi ishara zuwa ga ɗaya daga cikin ko biyu daga cikin littattafan tafsiri na malamai, ba wai na ɓangaren mabiya mazhaban iyalan gidan annabi ba, wanda zan iya cewa shubuhu tawatir ne ta fuskacin littattafan tafsiri na mabiya mazhaban iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Kusan gaba ɗaya, ko in ce mafi akasari dukkan tafasiran da hannuna ya kai in kansu sun fassara wannan aya ne da wannan ma'ana da kuma wannan bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi dangane da gidaje.
Alaihi wasallam.
Sannan in muka dawo kan tafsiran 'yan uwanmu mabiya makarantar Ahlus Sunna, za mu ga sun fassara kusan tafsiri 20 waɗanda 10 zuwa abin da ya tunkari 20, wanda na yi tahqiqi na ga sun fassara wannan aya ne da wato waɗannan gidaje su ne dai waɗannan gidaje da manzon Allah ya bayani, gidajen annabawa da gidan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam da Imam Ali. Idan muka koma a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani, a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani ya yi bayani bayan ya yi tafsirin wannan aya ɗin, sai yake bayani, ya kawo wani hadisi a ƙarƙashin wannan aya ɗin, yake cewa akhraja ibn Mardawaihi an Anas bin Malik wa Buraida qala qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hazihi al-aya fi biyutin har zuwa ƙarshe ila akhirihi, faqama ilaihi alaihi salatu wassalam rajulun faqala ayyu biyutin hazihi ya Rasulallah?
Na'am. Na'am. Na'am.
Faqala biyutul anbiya'i alaihim salatu wassalam. Faqama ilaihi Abu Bakr radiyallahu ta'ala faqala ya Rasulallah, hazal baitu minha labaitu Aliyin wa Fatimata radiyallahu ta'ala anhuma. Faqala na'am min afdaliha.
Na'am.
Wato ma'ana wannan ruwaya ɗin kamar yadda ya kawo bayan ya yi tafsirinta, sai yake cewa an saukar, wato an yi shi wannan rawi ɗin Ibn Mardawaihi ya karɓo daga Anas ɗan Malik, ya yi bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya karanta wannan aya ɗin har zuwa ƙarshenta, sai wani mutumi kamar yadda ya kawo a matanin ɗin, faƙala, shi wannan mutumi ɗin sai ya miƙe yake cewa ayyu biyutin hazihi ya Rasulallah, waɗanne gidaje ne waɗannan gidaje ya manzon Allah?
Na'am. Na'am.
Faƙala, wato sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Biyutil anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Faqama ilaihi Abubakar, sai Khalifa Abubakar ya miƙe. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya kai manzan Allah, hazal baitu minha, wato sai ya nuni ishara hazal bait, wannan baiti ɗin, tunda gidan Imam Ali da Sayyida Zahara yana daga cikin, wato yana gefen, kamar ma yadda aka bayani a tarihi, daga cikin gidan Sayyida Zahara mutum zai iya shiga cikin gidan masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
masallaci,
Sai ishara, shin wannan gida ɗin na Fatima alaihi salatu wassalam da Imam Ali yana daga ciki? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi amsa yake cewa na'am, min afdaliha. Wannan gidan yana daga cikin mafi fifikon ma waɗannan gidaje ɗin. Wannan kuma tafsirin Ruhul Ma'ani tafsiri ne na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna wanda shi ya fassara wannan, bayan ma ya gama bayanai sai ya ƙara bayanin shi, ya ƙara ƙarfafa shi da ita wannan ruwaya ɗin.
Kun yi maganar gidan Sayyida Zahra alaihi salam cewa yana da ƙofa da wacce take zuwa masallaci. Duk da ke da farko ba gidan Sayyida Zahra kaɗai ba ne, akwai gidaje da yawa.
Da yawa.
Sai zama Allah ya umarci manzon Allah da cewa a toshe. To amma ko da aka toshe dai ba a, wato an yi istisna'in na Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, ba a toshe da shi ba.
Ba a toshe ba.
Na'am.
Lalle ya tabbata kamar yadda za mu zo a cikin bahasinmu akwai wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Na mas'alan kulla su waɗannan ƙofofi na sahabbai da yawa, wasu ma 'yan uwa ne, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, daga gidajensu akwai ƙofofin da za su isar da su cikin masallacin Annabin Rahma sallallahu alaihi wa alihi. Sai Allah ya ba da umarnin da duk a toshe waɗannan ƙofofin in ban da ƙofa guda ɗaya, ita ce ƙofan gidan Imam Ali.
To malam, kuna bayani akan wato
Afwan Malam Yusuf, kafin mu je zuwa ga wannan bayani ɗin, zan so in yi ishara zuwa ga ɗaya daga cikin ko guda biyu na littattafan, wato littattafan hadisi, ba littattafan tarihi ba.
Na'am, to malam, kamar da minti 5 rage mana, za ku ƙoƙari ku isharan ya so sai ya zama mun karkare.
To idan muka koma a cikin Kitabul Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, za mu ga a cikin wannan littafin shi ma ya kawo bayani dangane da ita wannan ayar da kuma akan suwa ta sauka. Kamar in muka koma a cikin shi wannan littafi, mujalladi na 8, shafi na 337, yana cewa Abul Humara lahu suhbatun. Qala Abu Asim an Ayyad Abi Yahya qala Abu Dauda an Abi Hamza an Abil Hamza qala sahaftu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fakana iza asbaha kulla yawmin ya'ti bab Aliyin wa Fatimata fayaqulu assalamu alaikum ahlal bait innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tathira.
Yuridu Allahu
A taƙaice zan wadatu da wannan ruwaya din, akwai wasu ruwayoyin a gaba, amma duba ga lokaci za mu bar shi sai a bincike na gaba, wanda wannan ita ma matsala ce mai zaman kanta dangane da shi wannan gida din da bayanin ita wannan aya din da mai manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana aikatawa a lokacin da wannan aya ta sauka.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara hasken makaranta, ya kuma ba da lada akan wannan bayanai da kuka yi mana. Jama'a masu kallon mu masu girma, kamar yadda aka gani lokacin da aka ɗiban mana ya riga ya ƙare, za mu dakata a nan. Sai dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji, ya sa kuma mu yi wato biyayya da soyayya ga manzo da iyalan gidansa alaihi salatu wassalam. Ma da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.